اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، yan uwa masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan halka ta mu ta abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da su a cikin wannan kwanaki masu albarka na 10 na Zulhajji da muke tattaunawa da masu kallon mu a cikin wannan lokuta masu albarka. Muna tare da Fadilatu Sheikh Ibn Rajab Al-Hanbali ta yadda zai koro mana wasu daga cikin abubuwa da Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta mana a cikin wannan kwanaki masu albarka a littafin Lata'if al-Ma'arif, wanda ya bayani akan wannan kwanaki guda 10 na Zulhajji. Daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta mana, kamar ya tabbata a hadisin Imam Bukhari da Imam Muslim, hadis Abdullah bin Umar, Allah ta'ala kara a hadisin Umar bin Khattab, Allah kara masa yadda, yayin da wani Bayahudi ya zo jansa yake ce masa wasu ayoyi da suke cikin littafin ku inda gare mu suke da mun riƙe su ranar da wannan aya ta sauka a matsayin idi, da mun ɗauke ta kuma a matsayin farin ciki da murna wanda ba za mu taɓa manta da ita ba. Sai Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya ce masa, ai wannan ayar mun san yadda ta sauka, mun san a yaushe ta sauka, kuma mun san a wace rana ta sauka. Wace aya ce wannan? Ita ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ta'ala ya sauka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ita, kuma ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rayu na cika muku addinin ku, sa'annan kuma na yadda muku addini ya zama shine musulunci, kuma Allah ta'ala ya ma musulmai ni'ima da cika wannan addini din. Idi, yan uwa musulmi, tana cikin wannan kwanaki masu albarka wanda a cikin su ne ake da farin ciki, muminai suke taruwa da junansu, suna da farin ciki a nan duniya kuma suna da farin ciki a lahira. Farin cikin su a nan duniya shine ranar idi ce, ba rana bace da suka gafala a kanta ba, ko kuma rana ce da suke sharholiya ko kuma suke saba ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ta kadai ba. A'a, rana ce da aka ce ai farin ciki, a nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da sanya fararen kaya in Allah ta'ala ya hore, da kuma yin amfani da abubuwan da za su ja hankalin musulmai cewa lallai muna cikin rana mai barka albarka, rana ce wadda take Nabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo garin Madina ya tarar da mutanen Madina suna da wasu bukukuwa da suke yi, har ma mutanen garin suna biye masu na jahiliya da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ashe Allah ta'ala bai canza muku da mafi alkhairin su ba, mafi alkhairin su ne Idul Adha da kuma Idul Fitr. Allah ya canza muku da Idi karamar sallah da kuma idin babbar sallah. Waɗannan su ne bukukuwa da suke maimaituwa a shekara, tare da cewa muna da ranar Juma'a wadda take maimaituwa ita kuma duk sati. Allah ta'ala ya ba musulmi wannan dama su dinga nuna farin cikinsu da murnarsu akan wannan idi da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar. Idin karamar sallah tana ɗauke ne da azumi a cikinta, wanda kuma ko da yaushe ana yin azumi, ba ta kai idin babbar sallah ba wanda ba a yin yankan layya, ba a yin Arfa sai a cikin wannan kwanaki. Duk wata ibada da ake a wannan kwanaki ana iya maimaita su a baya, amma Arfa da kuma tsayuwa domin aikin haji duka ba sa tabbatuwa sai a cikin wannan kwanaki, a wannan wata na Zulhajji, a kwanakin nan guda 10 ake gudanar da aikin hajji. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna girman su da kuma falalarsu da darajarsu cewa sun fi waɗancan kwanaki da jahiliya suke yin hidima ko kuma bauta a cikinsu. Ya tabbata hadisin Mukhannaf ibn Sulaim yana cewa a ranar idi duk wanda ya fito a ranar idi karama yana kabarbari to kamar yayi umara ne, wanda ya kuma fito a babbar idi yana kabarbari kamar yayi aikin hajji ne. Saboda Allah subhanahu wataala ya tanadi alkhairai da yawa a cikin wannan kwanaki masu albarka da ya kamata a ce mun lazimce su kuma muna ta maimaita su yadda za mu samu alkhairin da Allah subhanahu wataala ya tanada a cikin su. Waɗansu malamai suna cewa al'umma sun taɓa wucewa wajen wani rahib, babban malami ne na addini, wanda suka wuce suka same shi a cikin dir, ma'ana dair ko dir waje ne da mutum yake zama yana bauta. Sai suke tambaya sai yaushe ne idin mutanen wannan garin naku? Sai ce ranar da aka gafarta musu, ma'ana ranar da aka gafarta musu zunubansu, suka cewa sun samu gafara, ranar ita ce idi. Me yake nufi da haka? Ranar idi ita ce ranar da mutane suka je suka yi aikin hajji wanda suke Makka.
Za su tsaya su yi Arfa, Allah ta'ala ya gafarta musu zunubansu dalilin wannan tsayuwa Arfa ɗin. Wanda kuma yake gida bai je Arfa ba, zai yi azumi a ranar Arfa ita kaɗai, Allah ta'ala ya gafarta mai zunubin shekara 2, a gafarta ma zunubin da ya gabata da kuma wanda zaka tinkara. Saboda me? Saboda ka gabatar da ibada ta Arfa, ka gabatar da ibada ta azumin Arfa, to Allah ta'ala zai gafarta ma zunubinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin Arfa, Allah yana gafarta mai zunubinsa ne na shekara 2, sanatu lati qablaha wallati ba'daha, shekarar ta da gabata da kuma shekarar da ka tinkara. Kar mu yi wasa da wannan dama, yan uwa musulmi, wajen azumtar wannan rana ma da zamu tinkara a cikin wannan kwanaki mai albarka na Arfa. To kada mu yi wasa, ko da mutum bai samu azumtar waɗannan kwanaki ba, to kar ka yi wasa da azumin Arfa. Azumin Arfa azumi ne mai girma, azumi ne mai kima, mai daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade shi don ya yi gafara ga bayansa, ya yi rahama gare su, ya sanya kuma aljanna firdaus ta ce kasance ita ce makoma gare mu gaba ɗaya. Don haka ranar Idi ba rana ba ce kaɗai da ake sa fararen kaya ba, ko a sa sababbin kaya, sababbin huluna, sababbin hijabi, sababbin takalmi. A rana ce da ake son mutum ya tabbatar da cewa an gafarta mai zunubinsa. Wanda yake gida da wanda yake wajen aikin haji, duk kowa na da dama da zai nemi gafara Allah subhanahu wataala akan wannan zunubi da muke da shi. Kar ka zama daga cikin wanda Allah subhanahu wataala ya nesanta su daga rahamarsa, ya zama ba su da wani waje da za su iya samun rahamar Allah subhanahu wataala. Ita Idi ko kuma wannan kwanaki da suka hada da Arfa da Idi, kwanaki ne suka hada da girman lokacin da ake cikinsa, sannan kuma suka hada da falalarsa, da falalar lokacin da muke ciki, da falalar wannan rana din, da falalar watan da ake ciki. Wanda suke kuma garin Makka sun hada da falalar bigire da suka samu kansu, saboda daga cikin sha'airillah. Zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Allah subhanahu wa ta'ala ce wanda suka girmama sha'airillah, wajaje wanda suke na bauta na Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan ya daga cikin taqwa da ake samu a cikin zuciya. Mutum ya samu girmama wajajen ibada, ya samu ɗaukaka, ya samu girmama abin da Allah ta'ala ce a girmama, ya girmama Ka'aba, ya girmama tsawafinsa, ya girmama sa'ayinsa tsakanin Safa da Marwa, ya girmama maqam Ibrahim, ya girmama Hajar Aswad, ya girmama Muzdalifa, ya girmama Arfa, ya girmama Mina, ya girmama wajen jifa shedan. Duk waɗannan wajajen sha'air ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ce zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama bigiran da ake bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala wajen ake neman yadda Allah subhanahu wa ta'ala, to yana daga cikin wanda suka samu taqwa ta zuciya. Wanda taqwa kuma mahallin ta zuciya, at-taqwa ha huna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kirjinsa. Da haka wanda ya yi aikin da'a a cikin wannan lokuta zai ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mai albarka, ya ƙara mai natsuwa, ya ƙara mai aminci, ya ƙara mai kuma samun kwanciyar hankali a cikin abubuwan da yake gabatarwa tsakaninsa da ubangijinsa mahaliccinsa. Ya ku yan uwana masoyana a musulunci, mu yi ƙoƙari waɗanda ba su je Makka ba su ribaci wannan rana ita kuma ta wannan azumi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Da haka mun haɗa abin da ya shafi sharful makan wa sharful zaman wa sharful mawdi', duka wannan mun samu wannan falala ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ke bada gwaggwaban lada ga wanda suka yi wannan ayyuka na alkhairi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yawm Arafa wa yawm nahar wa ayyamu tashriq iduna ahli al-islam wa hiya ayyamu aklin wa shurbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar Arfa da ranar Idi da ranakun da zo bayan Idi, ma'ana ranakun da ake cewa 11, 12, 13 ga wata, duka wannan kwanaki ne na busar da nama da ake yi da ma'ana su ne ayyamu tashrik, ma'ana kwanaki ne na rabon layya, kwanaki ne na cin nama sosai. Da haka waɗannan kwanakin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyamu aklin wa shurbin, kwanaki ne na ci da kuma sha da neman yardar Ubangiji subhanahu wa ta'ala da bawa zai tashi ba dare ba rana yana yi. Saboda wannan kwanaki na 10 nan da muke ciki sun shafi albarkar yini da kuma albarkar dare. Yinin su a raya shiga da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, karatu alqur'ani, hailala, istighfari, azumi, salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daransa kuma a raya shi da ibada, a raya shi da ibada ta qiyamul layl. Allah ta'ala yana son qiyamul layl saboda al'amari ne da'abu salihin, ma'ana qiyamul layl da'abu salihin. Ita qiyamul layl aiki ne na mutanen kirki nagartattu Wanda suke neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma aminci a wajen Allah ta'ala. Da haka al'amari ne da ba a wasa da shi, ba a kuma ƙasa a gwiwa da abin da ya shafi haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan kwanaki masu albarka. Mu dage, mu daure, mu ga cewa mun samu aminci a abin da Allah subhanahu wa ta'ala umarci bayi da su dage a kansa. Mu karanta sabo, mu ba mala'iku ba ne, ba annaba ba ne, amma mu sani sabo kuma wannan kwanaki al'amari ne mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala yake uquba mai yawa a kansu. Mu nemi sauƙi a wajen karanta sabo, mu yi iya iyawarmu mu ga cewa ba mu saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba a cikin wannan kwanaki masu albarka, don mu samu gafarar Allah ta'ala a cikin abin da yake mabawa gafara da shi. Allah ta'ala ne yake son gafara kuma ya ce mu roƙe shi zai gafarta mana. Allah ne yake son ayyuka alkhairi, ya ce mu yawaita su a cikin wannan kwanaki masu albarka. Mu sani ya ku bayan Allah, waɗannan kwanaki ba mu da irinsu a shekara, babu su irinsu a shekara. Allah ta'ala ya keɓance su da ambato a cikin littafinsa mai albarka, littafinsa mai girma, littafinsa mai hikima, da subhanahu wa ta'ala dinga faɗin alkhairin da suke cikin wannan kwanaki masu albarka. Da haka uwa musulmi, da ni da ku dukan mu zagi dantse wajen ganin cewa mun samu alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ga bayansa a cikin wannan kwanaki. Kada mu yadda mu yi ƙasa a gwiwa wajen rusa abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce muna mu yi. Ya zo a hadisin Sufyan ibn Uyayna, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane ga abin da Allah ta'ala ya hani akai, sai ya ce shine na farko mutum ya kauce ma cin abinci a wannan rana din. Saboda me hikimar wannan? Ya ce hikima akan wannan shine idan mutum karimi ne, to idan ya yi baki a gidansa baya yadda bai ce bai kawo masa abinci ba. To dukkaninmu bakin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Don haka Allah ta'ala ya haramta mana yin azumi a cikin wannan rana ta sallah, domin ya zama mu bakin Allah ne. Allah ta'ala na so ya yalwata mu, ya wadata mu da abincin da bayi za su ci gaba ɗaya, domin a samu rahama da tausayi a tsakaninmu. Wanda yake da shi ya ba mu wanda baya da shi, wanda ya yanka rago ya dan ma mutane naman. Kada mutum kaɗai ya cinye naman shi kaɗai ba tare da ya taimaka ma wasu mutane ba a cikin wannan kwanaki masu albarka ba. Muna fata Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu. Allah ta'ala sanya aljanna firdausi ce makomar mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.